المصطفى المختار من معشر البيد صلاة وتسليم من الكل والبعد.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه يأتي على المستوى المختار صلاة صلاتي وتسليم da gaisuwa min alkulli daga kulliyata wal ba'di da dukkan gefuna na gaba ɗaya ya tabbata alal Mustafa al-mukhtari mu samu tsawa abin zabi.
بروز تجلي الذات أول عابد وواسلة الأهوال بالبصر والقبض.
Idan baka san shi ba, fa huwa buruzu tajallin zati, shine farkon tajallin zati na Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Awwali abidin, shine farkon wanda ya fara bauta wa Ubangiji a cikin zatinsa. Yana cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, ni ne farkon wanda ya bauta wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wasilatul ahwali, shine wasilan nan ta halaye zuwa ta tajalli a cikin zaukin masanin Allah fil basdi, lokacin da zaka samu yalwan ma'arifa, wal qabdi, lokacin da za a danke ka a cikin sirrin ma'arifa.
سأدربه بالمدح إذا زال الخنا مدى الدار عن قولي وبيلي وعن إربي.
Za'u da ribo yadda da sannan zan riƙa jin daɗi bilmari ga yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza zal khana, yayin da manzo Allah ya nisantar min da munanan abubuwa daga birana madadda da tsawon zamani, an kauli, a magana ta ba za ka samu alfasha ba ko abin ki, wa fi'ili, a aiki na ba za ka samu sabawa Allah da manzon Allah ba, wa an irdi, mutunci na ma ba za ka sami shi ina zubar da shi a banza ba.
نبي قبيل الكون وحد ربه فصلى عليه الذات عاصم بذا الغرب.
Huwa nabiyin, shi annabi ne qubailal kauni, tun ma kaunu ba a yi ta bai man shi annabi ne. Wa hada rabbahu, yana kadaita Ubangiji, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fasallat alaihi zatu, sai zatin Ubangiji ta yi salati a gare shi tun azal, tun azal din ma tana azal azal ɗinta, tun sannan zatin Ubangiji yake salati ga manzon Allah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ko asim bidal garbi, kai kyautata da wannan buƙata da ta samu manzon Allah, ko kuma da wannan abu da Allah ya farlanta wa kansa cewa yana wa annabi salati dindindin.
نبي أتانا فاتحا وهو خاتم عليه ثناء الدار كيما به أربي.
Huwa nabiyin, shi annabi ne atana ya zo mana fatihan, yana mai buɗe dukkan abubuwan da aka kukkulle. Wa huwa khatimun, shine cikamakin annabawa. Alayhi sana'i dara, yabo na ba zai gushe ba gare shi tsawon zamani na. Kai urdi, dan a yarda da ni ma ɗin nan za'ida ce bihi da shi.
نبي عظيم لم تر العين مثله ويبعث محمود المقام لدى الأرض.
Huwa nabiyin, shi annabi ne azimun mai girma, lam tara al'ainu mithlahu, ido ba ta taɓa ganin kwatankwacin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wai ba su Mahmud al-maqami, za a tashe shi abin yaban kuma mukaminsa. Tunanin wuta ne ana kaza, tunanin wuta kaza. To wai ba su Mahmud al-maqami, za a tashe shi abin yaban mukaminsa sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. A sa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda, makami wanda yake abin yabo wajen Ubangiji ladal ardi, lokacin da aka bijar da mutane ranar alkiyama. Shikenan idan aka tashi farkon wanda Allah zai aiko ya tashi wanda yake kabari shine Muhammadu Rasulullahi. Ya zo ya ce ka je ka ce Allah yana kiranka, kar ka firgita mun manzo na ba, yau ba firgici a gare shi. Manzo Allah sai kasa ta tsage, shikenan sai ya fito daga cikin ƙasa. Shikenan sai a yi masa ado, a sa masa turare, a sa masa kambi, a ɗauke shi a taguwa ta izza da doki na izza, a kai shi zuwa halarar Ubangiji. Ya je ya ce Ubangiji gani yau ranar amsa kiran ka ce. Saboda haka to daga nan ne sai a tashi sauran annabawa da sauran mala'iku da sauran mutanen kirki, sai a tashe su. Sannan kuma sai a tashi kowa gama gari, kowa kuma sai a yi busa, kowa sai ya tashi kuma.
A tafi inda rududu, kowa ya tafi gurin inda za a taru a yi tashin alkiyama, inda za a yi taron misalin tashin alkiyama. An ce gurin inda za a yi taron a Baitul Maqdis ne, a Baitul Maqdis nan za a taru, nan za a taru, nan ne, amma shacin gurin Baitul Maqdis ne, amma ƙasar ba ita bace, domin ana canja ta. Yau mutabaddalu ardu ghayra al-ardu was samawati, ana canja ƙasa ba irin ta da bace, za a canja wata ƙasa ne. To a nan ne kowa zai je ya haɗu, a nan za a yi taron alƙiyama. Allah ka cece mu, Allah ka sa manzo Allah ya cece mu.
آمين. نبي عظيم خلقه وهو أحمد، عليه صلاة من سماء ومن أرض.
Huwa nabiyyun, shi annabi ne, azimun khuluquhu, ɗabi'o'insa kyawawa ne. Wa huwa Ahmadu, shine Ahmadu sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu salati tabbata gare shi, min sama'in, daga sama na, wa min ardi, daga ƙasa na.
جليل جميل صابر وهو شاكر، أتى رحمة للكون من كرم المهدي.
Jalilun, manzo Allah mai jalala ne ƙwarai da gaske, jamilin kyakkyawa ne, sabirun, ya fi kowa haƙuri a cikin halittar Allah, wawa shakirun, mai godiya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A ta rahmatan, ya zo da rahama ga Ubangiji, lil kauni, ga kaunu, min ƙaramin mahadi, min ai min ƙarami mahadillahi, ko min mahadi ƙaramin lahi, saboda waƙa ne ya ce min ƙaramin tanwinu iwad ne, tanwinu iwad an harfin, an kalimatin kai, tanwinu iwadin an kalimatin, min ƙaramin ɗin nan bi ma'ana min ƙaramin lahi, yawa bi ma'ana min mahadi ƙaramin lahi, shine waƙa ta kaddamar da mahadu akan karamu saboda iya waƙa.
أفاض إلى كل الخلائق فيضه، فأكرم بخير الخلق إذا عم بالفيض.
Afada, ya kwaranyo, ila kullil khalaiqi faidahu, ya kwaranyo fairar sama zuwa gare mu gabaki ɗaya, mu ma gashi ta shafe mu. Fa karim, ka girmama, ka karamta, ka karrama, bi khairil khalqi, da fiyayyen halitta, iz amma bil faidi, yayin da ya game duniya da alkhairinsa ba iyaka.
ومن حبه تبيض سود وبدو به سود أقوام لئام من البيض.
Wa min hubbi, daga soyayyar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sudun, bakake masu jiki baki kirin amma zuciya fari fat, tabiyaddu, take yin ainihin wato haske, wa buguduhu, da kiyayyarsa kuma, bi wadda aqwamu, wasu mutane farare, li'amun, tsinannu, albiru, farare, sai suka zama kirin a zuciyarsu, farare suka zama kirin, bakake suka zama kirin. Wannan a ce fari ya zama baki saboda ƙin manzan Allah, baki ya zama fari saboda soyayyar manzan Allah. Wannan falala ce da Allah ya yi wa bakin.
وهذا بحمد الله تسريب ربنا، له الحكم والتسريب في الحب والبغض.
Wa hadha, wannan, bihamdillahi, da godiya ga Allah ne, wannan tasrifu rabbina, tasrifin Ubangiji ne, a ce baki mai baƙar fata zuciyarsa fari fat yana son manzan Allah, fari mai farar fata zuciyarsa bai kirin yana kin manzan Allah. Kai, wannan tasrifi ne na Ubangiji. Lakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka ya Ubangiji. Wa tasrifu, da tasrifin da kake a cikin halittarka, fil hubbi, a ce baki wanda yake mai farar zuciya ya soka, wal buguri, a ce fari mai bakar zuciya ya kika. Wannan tasrifin ka ne ya Allah.
على المصطفى والآل ثم صحبه، صلاة وتسليم على حالة ترضي.
Salatun salati wa taslimun, da gaisuwa su tabbata, ala halati, a bisa hali, turdi, wanda za ka yadda da ita irin wannan halin, ya tabbata alal Mustafa, a bisa Mustafa abin zaɓi, wal ali, da alayensa, sun masihabi, sannan sahabbansa. Harful ha'i.
قال بشار قد أتى بالمقدس، محمد عبد الله سر المماسي، لقد جال قبل الكون من غير وحده بإذن وتشريف وسر مقدس، تصدر بالألباس والكون كله نظائر ألباس لهذا المكسس. تدور بالأدوار إذ كان وحده تنكر عن عين البصير المفيس. فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا متى جاءنا المقصود سري ومخلصي. أهنئ نفسي ثم يومي وشهره كذا بلد قد مسه خير أمس. وبيرا وعبد الله ثم عقيلة أتى القوم بالروح أين تشخصي. صلاة وتسليم للإله بقدره على المصطفى والآل بل كل مخلص.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. آمين.
فأهلا بشهر قد أتى بالمخصص محمد عبد الله سر الممحص.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce fa ahlan bisharin, maraba ta tabbata ga wata kada ta wanda ya zo bil mukhassasi, da wanda aka keɓance shi da wannan baiwoyi gaba ɗaya. Suna ne daga cikin sunayen manzo Allah. Muhammadin shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdullahi bawan Allah, sirril muhammasi, sirri na wanda aka tsarkake shi.
لقد جاء قبل الكون بالغيب وحده بإذ وتشريف وسر مخصص.
Laqad jala, manzo Allah ya yi tafiya qabla al-kauni, gabanin kasantattu gabaki ɗaya, ya yi tafiya bil gaibi, a cikin gaibinsa, wa da shi kadai, ya more, ya kai koro, ya kai mari, yana ta shan daɗin sa a cikin tauhidin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, bi izzin, da buwaya, wa tashrifin, da ɗaukaka, wa sirrin mumakhasi, da kuma wani sirri da aka keɓance shi da shi mukhassasi.
نعم. تستر بالألباس والكون كله مظاهر ألباس لهذا المخصص.
Tasattara, sai ya riƙa ɓuya, bil albasa, a cikin jukkunan bayan Allah, su ne waliyai da annabawa, ya yi daga wani tsatson wannan zuwa tsatson wannan zuwa tsatson wannan zuwa tsatson wannan, har ya bayyana a duniya. Farkaunu, dukkanin kaunu, kulluhu, dukkaninsa, mazahiru albasi, mazahari ne na jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li hadha al mukhassasi, ga wannan abin keɓancewa.
تدور بالأدوار إذ كان وحده تناكر عن عين البصير المفيس.
Tadawwara, manzala ya riƙa jujjuyawa, fil adwari, a cikin sasannin hijabi daban-daban, idh kana wa da lokacin da yake shi kadai ɗin nan a cikin alara rabbaniya. Tana kara, sai gashi ya ɓuya, an ainil basiri, gabarin idan mai tsananin basira, almufahishi, mai bincike ya gano hakikanin manzon Allah ba zai iya ba a wannan hali.
فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا متى جاءنا المقصود سري ومخلصي.
Fa'ala, lale da manzan Allah, nan gidan wajen ka ne, duniya ta ka ce, Allah naka ne, komai naka ne. Wasu komai mai sauƙi ne a gurinka, Allah ya hore maka. Marhaban, maraba ya Rasulallah, summa marhaban, sannan maraba da ya Rasulallah. Mata aja anal makhsusu, koyaushe sirrin nan na abun keɓancewa ya zo mana, sirri shine sirri na, wa mukhlishi shine mai tsarkake ni.
أهنئ نفسي ثم يومي وشره كذا بلد قد مسه خير أخمسي.
Shek ya ce idan watan Rabiul Awwal ya kama, sai in ji in uhanni nafsi, ina wa kaina murna maraba da watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi manzon Allah, summa yaumi, sannan yini na wanda aka haifi manzon Allah a cikinsa, wa sharahu, sannan watan da aka haifi manzon Allah a cikinsa, kaza baladun, haka babban gari, admasahu khairu amasi, gari wanda yayyan ɗan kwararren takalmi ya taka shi, shine Maka da Madina.
وبيرا وعبد الله ثم أكيلة أتى القوم بالروح أين تشخصي.
Wabiran, saboda ina wa bani biru, wato su ne Qurayshawa, ina taya su murna da zuwa manzon Allah, wa Abdullahi, da walidinsa Abdullahi wanda ya rasu in manzon Allah yana wata 2 a ciki, Summa aqilatan, sannan ina maraba, ina gaisuwa, ina jinjina ga Nana Amina, Allah ya ƙara yadda a gare ta. A tasqau mahabir ruhi, ita ce ta zo wa mutanenta da tsarkakakken mutum wanda babu irinsa a duniya. Aini tashakhusin, shine tsarkakakken wato jiki wanda aka yi shi a duniya.
صلاة وتسليم الإله بقدره على المصطفى والآل والكل مخلصين.
Salatun salati wa taslimun da gaisuwa, wa taslimul ilahi da gaisuwar Ubangiji su tabbata a gaban Allah bi kadiri har gwargwadon alkadarinsa, ya tabbata alal Mustafa, a bisa Mustafa, wal ali da alayensa, bal kulli mukhlisi, bari dukkan wani mai ikhlasi a cikin bin Allah. Arbudai.
زمنت
لغير الخلق عين صفاني صفاء ولاد ما صفاني سناني وأنسي وروحي إن ذكرت محمدا أبا الكون بار الجود أين سخائي جميل المعيا معدن الخير كامل جليل عظيم رب الوادي رسول أمين أجمل الناس صورة وأكملهم في شدة ورخاء تلقى رقيا مستحيلا لغيره جلا فتدلى دين خير عبادي رأى ربه حقا بعين وصورة وكل سوى هذا وراء ورائي نبي أتانا شابعا ذا سكينة رحيما عظيما ذا هدى وولاء فسبق تلت سبعا مثاني جارة ولله ما أغلى صفات شفائي فصلى عليه الله في كل طرفة حديد العصا والرمل وفق منائي ويؤتي مني كل وقت بشارة إلى أبد الآباد ما بعطائي شتائي وسيف الدار سرد مدي ولست أرى التعريس قبل لقائي به أرتجي قبل المساوي بفضلي محاسن أحباب ونيل صفائي به أرتجي كوني قديم جنابي فتغنني عن البرا وسمائي وكوني لدى المختار أو عند ربي كأبي بدر ثم بين ربائي وكوني لدى المختار مثل سامي وأبابي أو مثل آل أبائي صلاة وتسليم للإله بقدره على المصطفى والصابع آل علائي.
من خير الخلق عين صفائي صفاء وداد ما صفاء سنائي.
قال مولانا وشيخنا وممدنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يسر رضي الله تعالى عنه ya ce domintu na lamunce li khairil khalqi ga biyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, na lamunce aini sifai safai, aini safa'in, wato tsarkakakkiyar soyayya, tsarkakakkiyar soyayyar manzon Allah. Na lamunce wa masoyana safa'a widadin, irin soyayyar nan ta soyayya, ma'a safa'i sana'i, tare da tsarkakakken yabo zuwa ga manzon Allah.
وأنسي وروي إن ذكرت محمدا
أبا الكون بحر الجود أين سخائي.
Fa'unzi, kaga ɗebe kewata, wa ruhi, da ruhi na ya tafi, ina jin daɗinsa ne in zakartu Muhammadan, idan na ambaci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abal kauni, shugaban talikai ga baki ɗaya, abal baral judi, yawa shine kuma shugaban baiwar kogi na baiwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Aina safa'in, shine kuma wato shugaban baiwa ta kyauta shi sallallahu alaihi wasallam.
جميل المهيا معدن الخير كامل.
جليل عظيم الخلق رب الوالي.
Jamilun, manzo Allah kyakkyawa ne, jamilul muhayya, mai kyawun fuska ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'adinul khairi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Birami ne na alkhairi gaba ɗaya. Yana cewa annasu ma'adinun kama ma'adinin zahabi wal fiddati. Yawa menene mutane wato buramu ne kaman buramun zinare da azurfa. Wani za ka same shi alkhairi ne a rayuwarsa gabaki ɗaya kamar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani ko gabaki ɗaya an yi shi da sharri ne gaba ɗaya kamar Abu Lahabin da Abu Jahal da su Fir'auna, duk an yi su da sharri. Amma manzo Allah shine ma'adinul khairi, shine buramun alkhairi. Duk wani source na alkhairi na albarka za ka sami shi wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
كامل معدن الخير كامل.
Kamilun mai kamala a cikin dukkan al'amuransa, jalilun ko mai girma ne, azimul khulqi mai kyawun ɗabi'o'i masu girma, rabbul liwa'i ma'abocin tuta ranar alkiyama.
رسول أمين أجمل الناس سورة
وأكملهم في شدة ورخاء.
Rasulun huwa rasulun manzo ne, aminin amintaccen Allah, akmalun nasi ko ajmalun nasi, a wannan naku ajmalu yasa ko wannan kuma akmalu. Akmalun nasi mafi girman mutane suratan a wajen kyawun sura, ajmalun zai fi inda sura tana da jamala tsakanin da fuska ko saboda haka ajmalun nan ya fi. Ko akmaluhum, to ga akmalun za ta yi aiki ana. Ko akmaluhum shine mafi cikarsu fi shiddatin a cikin tsanani wa rakha'in da yalwa. Na ƙarshen akmalu yasa ko akmaluhum ko to.
ترقى رقيا مستحيلا لغيره
دنا فتدلى خير إبائي.
Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya keɓance shi da yin Isra'i da Mi'raji zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bayan yayi Mi'raji, bayan yayi Isra'i, an nuna masa annabawa gaba ɗaya, ya sallace su, ya zama shugaban annabawa, limamin annabawa, ya zama man limamin har mala'ika Jibrilu ya bi wannan sallah da aka yi. To daga nan shikenan sai aka sako masa da ainihin wani abun ya sunan tsani na albarka na zinare, sai aka sako masa da shi. Sai mala'ika Jibril ya ce hau ta kaka hau. To taraka tun daga nan ya fara taraki, tun daga nan ya fara taraka ruqiyan, ya riƙa taraki taraki mustahalan ligairihi, ba wanda aka taɓa wa irin wannan taraki, ba mala'ika ba balle mutane, ba wanda aka taɓa wa irin wannan taraki sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mustahalan ligairihi, abun korewa ga waninsa. Wani annabi bai taɓa samun irin wannan darajar da manzo Allah ya samu ba ta yin taraki zuwa ga Allah.
نعم دنا فتدلى.
Dana sai riƙa kusanta, fata da Allah ya ƙara kusanta, sai ga shi tsakaninsa da ubangijinsa ba maraba. Allah ya kai shi fadarsa da mamlakarsa da sirrinsa, ya nuna masa shi da shi, ya bayyana masa shi da shi, ya ɗora shi akan shi da shi, ya ba shi mulkin shi da shi, ya zama shi, ya zama shi, shikenan ya zama shi gaba ɗaya, ya zama shi khairar hibai, ya ba ni la khairar hibai.
نيل خير هبي.
An ba shi gwaggwabar baiwa, ita ce sallah. Aka farlanta masalloli, ya dawo da ita, ita ce wadda muke yi.
رأى ربه حقا بعين وصورة
وكل سوى هذا وراء ورائي.
Ra'a rabbahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa hakan da gaskiya, bi ainin da idaniyarsa wannan, wa suratin da jikinsa, ba canja shi aka yi ba. Nana Aisha, Allah ya yarda a gare ta, ita ta kawo matsalar saɓani a wajen ganin manzo Allah. Ita ta ce ma fuki da Rasulullahi, manzo Allah ba a rasa shi akan a ɗakinsa ba. Saboda haka manzo Allah ya yi an yi Isra'i da shi da ruhinsa ne, ruhinsa ne ya je gurin Allah ya gana da Allah ya dawo, amma jikinsa yana nan a ɗakinsa. Sannan ba a aure ta ba, sannan ba a aure ta ba, eh, ba a aure ta ba. Eh, shi Isra'i da Miraji a ina aka yi shi? A Makka. Sannan kuma ita tana yan budurwa, bata fi shekara 6 ba, eh, ba ta fi shekara 5 ba ko 4 haka. To a sannan aka yi Isra'i da Miraji. Wa ya gaya mata? Annabi ne ya gaya mata. Ita dai bata ce manzo Allah ne ya faɗa ba. In ijtihadi ne to an samu masu ijtihadi wanda ya fi nata.
Abdullahi bin Abbas shine ya ce ranke ya daɗe, sanda aka Isra'ila Mirajin nan fa ba aure ki ba, ki zo gidan nan ba. Sannan kuma na ɗaya kenan, na biyu kuma manzo Allah ya gaya mana cewa ya ga ubangijinsa, ya ra'ahu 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 ra'ahu. Abdullahi bin Abbas yake gaya wa sahabbai ce ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi. To wanda suka yi da ra'ayin manzo Allah ya ga Allah, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Usman, akwai Masruku, wato almajirin Nana Aisha ne, almajirin ta ne, shi ma ya yarda da manzo Allah ya ga Allah. Akwai da yawa daga sahabbai sun yarda da wannan hadisi ganin Allah ga sahabban annabi. Su Abdullahi bin Abbas shine shugaban su. Amma a yanzu in ka shiga Google ka ce menene sabanin ganin annabi da rashin ganinsa a wajen sahabbai, kawai za su ce maka Aisha ita ce shugaba a wajen cewa annabi bai ga Allah ba. Duk su ce sahabbai sun yi ittifaki, duk jama'a musulmi sun yi ittifaki cewa wai annabi bai ga Allah ba, wai ya gan shi ne a zuci. Abdullahi bin Abbas ɗin ma ya ce ya gan shi ne da zuciyarsa, tunda ya karanta wannan ayar, menene ta cikin wannan jimi, ta cikin wannan ma kazabal fu'adu ma ra'a, wai ma kazabal fu'adu, zuciya ba ta yi ƙaryata abin da ta gani a cikin na Ubangiji ba. Da wannan suke kafa hujja wai Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Shi ko Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah ya ga Allah da idanuwansu, da idanuwansu guda biyu. Wannan shine abin da majoritin manyan sahabbai suke kai, da kuma tsofaffin littattafai in kun duba na hadisi za ku tabbatar da wannan. Amma yanzu sun goge a Google sun ce manzo Allah bai ga Allah ba kuru-kuru, wai sai a lahira, ba wanda zai ga Allah a duniya sai a lahira. To banda Muhammadu Rasulullahi ya ga Allah, ra'ahu bi ainihi, ra'ahu bi ainihi, ra'ahu bi ainihi. Mun yadda da wannan maganar, kuma muna nan a littafanmu yana nan a rubuce cewa sahabbai da yawa sun ga manzon Allah bayan waɗanda kuka faɗa inna rududu. Na'am.
وكل سوى هذا.
Wa kullum duk wata magana siwa haza ba wannan ba, cewa manzon Allah ya ga Allah, har irmihi ka jefar da ita wara a wara'in can baya, kai watsi da ita, kar ka yadda da ita. In dai kai ahli sunna ne, kai kana bin sufaye, kana bin mutanen Allah.
نبي أتانا شافعا ذا سكينة
رحيما عظيما ذا هدى وولاء.
Wa nabiyin, shi annabi ne a tana ya zo mana shafi'an mai ceto ranar alkiyama, za sakinatin ma'abocin nutsuwa, rahiman mai tausayi, aziman mai girma, za hudan ma'abocin shari'a, wa wala'in da jibinta al'amura.
فسبع تلا سبعا مثانية جارة.
ولله ما أغلى صفات شفائي.
Fasabun wasu abubuwa ne guda bakwai, talata an take abubuwa guda bakwai. Masaniya ababen biyuntawa ne, ko walqad atainaka sab'a min al-mathani wal qur'anil azim, shine alqur'ani, ita ce Fatiha, jaratan abili. Walillahi ma agla, ma abin da yake mai tsada ne ya tabbata ga Allah. Sifati shifa'i su ne sifofin waraka.
فصلى عليه الله في كل دربة
عديد الأسى والرمل وفق منائي.
Yace fasalla alaihi Allah, sai Ubangiji yayi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulli darbatin a cikin dukkan kiftawa, adidal hasa, kwatankwacin wato ainihin wato tsakon kwanin duniya gaba ɗaya, warramli kwatankwacin rairayin duniya gaba ɗaya, wa buka muna'i, Allah kai salatin yadda nake so.
ويودي مني كل وقت بشارة
إلى أبد الآباد ما بعدائي.
Allah ina roƙo wayuni ya bani minni daga gare ni kulla wakatin dukkan lokaci, ya bani bisharatan bishara cewa ni mai yabansa ne, ni kuma mutuminsa ne, ni kuma ina son sa ila abadil abadi. Allah kai ta min haka har izo abadan din abadaddu ma'azu ada'in, tsantsan baiwa daga Allah.
آمين. شتائي وصيف الدار سرد مديهه.
ولست أرى التعريس قبل لقائي.
Shitayi kaga ainihin lokacin sanyi na wasaifi da lokacin bazarata addara tsawon zamani sardu madihi Ba ni da wani abu sai rera yabanni ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walastu ara ta'arisa, ni ko ban ga zan yi rurumi ba qablan liqa'i, gabanin game da masoyina. Menene rurumi? Allah ran ma yana ta gaya mana koyaushe. Allah ya kansa, Allah ya kara masa rama. Rurumi, kai me rurumi?
Kaɗan tsaya, kaɗan tsaya.
A ina?
Kaɗan tsaya, kaɗan huta kan wani abu.
A zango ake cewa, zango. Karabka tana tafiya, to ta samu ta zo ta sauka, ta yi ɗan rurumi, ta yi ɗan zango a huta. To shi ne rurumi, shi ne rurumi. To shi ya ce ya za a yi ban je wajen masoyina ba in zauna in yi hutun rurumi? Ba zan yi ba sai na je gurin sa. Kaga ya wannan ya yi daidai da bayanin nan na bawan Allah nan da nake muku, wanda ya je ziyarar manzo Allah. Ina zuwa ziyarar manzo Allah, ana ɗan uwansa suka tafi masauki, ya ce shi wajen annabi zai wuce. Wajen annabi za shi ya tafi, ya je yana zuwa ya yi ziyara, sai bacci ɗauke shi a gurin. Bacci ɗauke shi a gurin, shikenan sai ya rubuye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan ya fito daga kabarinsa, ya taho masa da gurasa guda ɗaya a hannunsa, ya ba shi, ya ci ungwaci gurasa nan. Bawan Allah yana cin gurasa, manzo Allah ya koma yana cin gurasa, yana cin gurasa, sai farka daga bacci, sai ya ci rabi, sai ya ga rabin gurasa a hannunsa. Me kenan? Manzo Allah ya zo, manzo Allah ya ciyar da shi, manzo Allah ya karɓi ziyararsa. To shi ne. To irin wannan shi ne yasa ba za a yi rurumi ba sai an je gurin annabi. Haka mutane da yawa haka ake yi, amma tsarin wannan tafiyar ta zamani duk ba a samun damar yin haka. Allah kai mana sutura. Ko ka samu kaya yau ai da wuya yanzu sun hana.
به أرتجي قلب المساوي بقوله.
A Madina ayan an saukan ka bar kayanka, ka tafi da kayanka, ka je ka ziyarci annabi kafin ka je masauki. Shi ke da sai a tafi a baka kuma baka san inda aka tafi ba. To shi ne matsala.
نعم. به أرتجي قلب المساوي بقوله محاسن أبواب وليل صفائي.
Bihi, da darajar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, artaji qalbal masawi mahasina. Nake ƙaunar Allah ya juya mun munanan ayyukan masoyana zuwa kyawawa. Allah ya gyara mun masoyana su zama masu kyawun halaye saboda darajar manzon Allah. Wa naila sabayin, Allah ya ba su tsarkin zuciya. Amin.
أرتجي كوني قديم جنابه.
فتعلمني أهل البرى وسمائي.
Bihi, da manzo Allah ne artaji nake ƙaunar kauni kasancewa ta khadima janabi, khadimin nan na janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ku na zama haka, fata khadimuni ahlul bara, mutanen ƙasa gaba ɗaya sai su zama khadimai gare ni, wa sama'in, da mutanen sama.
وكوني لدى المختار أو عند ربي كهامل البدر ثم بيع البائي.
Wa kauni ladal
مختار مثل سيامي وأبي أو مثل آل أبائي.
Sai ya ce wa kauni, ni ne nake jin daɗi a zuciyata ladal muqtari, a wajen muqtari, inda au inda rabbi, ko kasancewar mukami na inda nake hasashe da kyakkyawan zato na a wajen ubangijinsa. Ka hadiri Badr, ni ina gani na kamar wanda ya je yaƙin Badar, kamar da ni aka yi yaƙin Badar, haka nake ganin mukami na. Kuma bai iridai, ko kuma ina ganin mukami na kamar wanda ya yi mubaya'a nan da aka yi, radiyallahu anhum wa radu anhu, ita ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala Allah fa anzala sakinata alaihim wa adabahum fatahan qariba. To ni ina ganin ina tare da su. Bai aridai ita ce laqad radiyallahu. Wa kauni, kasancewa ta da dal muqtari, a wajen muqtari abin zabi, misala sahabi, ni ina gani na kaman gani nan a zaune tare da sahabbansa, ina da mukamin sahabbansa a gurinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa ahbabi, ina da mukamin masoyansa, aw mithla ahli haba'i, ko kuma ina nan ka kwatankwacin mutanen da aka lulluɓe su a bargo, Na Hassan da Husaini da Nana Fadima da Sayyidi Ali da manzon Allah.
صلاة وتسليم الإله بقدره
على المصطفى والسابع آل علائي.
Salatun salati wa taslimun da gaisuwa wa taslimul ilahi da gaisuwar Ubangiji tabbata bi kadiri gwargwadon kadarin annabi ya tabbata alal Mustafa a bisa Mustafa abin zabi wa sabi da zabansa ahli ala'im abuta ɗaukaka. Harful qaf.
قد استأصل المحبوب كل وجملتي وأوصلني تتولتي، وإن هذا الهم غيب إلهنا وقلب الورى والذات به تجلتي، وسنت عليه وبدن وظاهر، فظاهره عبد وللبدن سلتي، أقام له منه إليه فآلني وأيا رسول الله والعين كلتي، وتيمني شوقا وعز لقاؤه، إذا العيس لا تجدي والأقدام ظلتي، أهيم به دورا ألذ بذكري، فأسلو ودورا لم أرم غير وزلتي، ودورا أرى أن الآيات مريرة، ودورا أراها بغيتي ثم ولتي، وتركاه أدواري بشوق حبيبنا تجل كلامي وعين مظلتي، صلاة على عين الغيوب وغيرها وآل وصحب ما العيون مظلتي.
قد استأصل المحبوب كلي وجملتي وأوصل لي والغيريات تولتي.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه يتي المحبوب abun so fadista asala ya tumbuke kulli kulliyata babu ni gani na ga babu ni sai samuwar Muhammadu. Wa jumlati jumlata ma gaba ɗaya ya tumbuke ta. Wa wasalani ya sadar da ni wal gairu yatu kaga gairu da gairiya tawallat ta kewaya babu ita.
وإن هذا الحب غيب إلهنا
وقلب الورى والذات به تجلتي.
Wa inna hadha al-hibba kaga shi wannan masoyi gaibu ilahina gaibun Allah ne kawai. Kawai ba san menene ba kawai a ce Allah ce ni'ima Allah ce falala Allah ce yayi ta kawai ya ajiye ta a cikin halittar Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalbul wara shine zuciyar nan ta dukkan talikai ga baki ɗaya. Wa zatu zatin Allah tajallat ta yi tajalli biya cikin sa.
وصلى عليه فهو بدن وظاهر.
فظاهره عبد وللبدن سلتي.
Wasallat alaihi ita zatin Ubangiji ta yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba shine inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ba? Shine fa huwa badanun shi manzon Allah baɗini ne na sanin Ubangiji. Wa zahirun shi kuma zahiri ne na mazarin bayyana Ubangiji. Fa zahiruhu abdun a zahirin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abdun bawa ne na Allah babba wanda babu irinsa. Wani badini a baɗininsa kuma sallat.
أباب له منه إليه فعلني
وهيا رسول الله والعين فلتي.
Afada lahu sai ya kwaranyo masa minhu daga gare shi ilaihi zuwa gare shi. Fa halani muhayya rasulillahi sai kwarjinin nan na fuskar manzon Allah sai ya bani kwarjini ƙwarai da gaske. Shikenan sai na ji babu ni. Wal ainu ni ma idaniyata kallat sai ta dakushe babu ita. Can sallat nan kallat.
وتيمني شوقا وعز لقاؤه
إذا العز لا تجدي والأقدام خلتي.
Ahimu bihi sai ga nan na ɗimuwa da manzan Allah ɗauran wani lokaci. Alanzu wani lokaci kuma na jin daɗi bi zikiri da ambatansa. Fasilo sai in san suntu.
Ba shi yake fassara. Fatayyama.
To shi wannan ya karanta. Malam Sa'adu wannan ya karanta. Ahimu ya karanta.
Fatayyamani.
To fatan yamani. To Allah ya ba mu, Allah ya ba mu. Fatan yamani shauƙan sai manzo Allah ya hore ni saboda begensa. Wa azza liqa'u Ni kuma saduwa da manzon Allah tana yi min wuya ƙwarai da gaske a cikin wannan yanayi. Idil isu, ita raƙuma, la tujidi, ba za ta samu abin da take so ba. Raƙuma ce aka ɗora mata ruwa a kanta, ga ruwa a bayanta, amma ita kuma ba dama ta sha ruwan, saboda haka shikenan tana cikin wahala. To ni ma irin wannan yanayin nake, ga manzon Allah kusa da ni, na kasa samun sa, ina cikin wahalar bege. To shine wala gadamu kafafuwa na zallat ta harɗe, ina tafiya kafafuwa na suna harɗewa, kamar mutum yana tafiya a biyo shi a guje kafafuwan su riƙa harɗewa. To ni ma haka kafafuwa na suke harɗewa idan na nufi ganin annabi.
أيب لي دورا على بذكره وأزلو ودورا لم أرم غير وصلتي.
Shehi ya ce ahimu bihi, ina ɗimuwa bihi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina shiga cikin sa ɗauran wani lokaci. Alansu wani lokaci kuma sai riƙa jin daɗi bi zikiri da ambatan manzon Allah. Fasilu sai sun ce duk wani abu da yake ba wani manzon Allah. Wa ɗauran wani lokacin kuma lam arum, ba abin da nake nema gaira wusulati, sai saduwa da manzon Allah.
ودورا على أن الحياة مريرة ودورا على بويتي ثم ولتي.
Wa dauran wani lokaci a ranar hayata mariratan mariratun, sai ji rayuwar duniya gaba da taimun tsami, taimun ɗaci ƙwarai da gaske, ba daɗi zaman duniyar tunda shauƙin annabi bai zo mun ba. Wa dauran wani lokacin kuma a raha buguyati, sai in ji ba abin da nake so irin rayuwar inda gani ga shauƙin annabi. Sun mawallati sannan kuma sai ta sake juyawa. Haka nan sha'anin duniya yake. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
وتذكر أدواري بشوق حبيبنا تكيل كلامي وأين مظلتي.
Shi ya ce wata zakaru adwari, kaga wato tintintinin jujjuyawa ta a cikin bege bi shauki habibina, saboda shauƙin masoyin manzo Allah, ta killu kilami, tana tukillu kilami, tana kaskantar da dakusar da alƙalamaina, alƙalamaina suna dakushewa. Wa ainu marallati, wannan shine ainihin bata na masoyi.
صلاة على عين الغيوب وغيبها وآل وصحب من العيون بمحلتي.
Salatun salati ya tabbata ala ainil guyubi, ala nan gaibul guyubi ce ko ainil guyubi, a bisa ainihin gaibu, wa gaibu ha da gaibinta. Shi manzo Allah gaibu ne, kuma daga gaibu yake, kuma gaibu kuma Allah gaibu ne, kuma shi manzo Allah daga gaibu, saboda ka gaibun gaibu gaibun gaibu hawa hawa ne. Wa alin da alayensa wa sabin da sabansa mal uyunu zu mahallati, matakar idanuwa ta ratsantsane ba ta ganin komai sai abin da take so. Raba harbin ra'i ko lokaci yayi? A karaja ka aiko na gaji.
اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.